A'udhu billah, bismillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da, amma ba'd. A cikin wannan bidiyo za ku saurari irin kyawawan ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da mu'ujizozinsa. Lalle ko dukkan wanda ya kalli wannan bidiyo har zuwa ƙarshe zai ji soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ƙaru a zuciyarsa matuƙa ƙwarai da gaske. Sannan don Allah ka danna mana like, ka danna mana like akan wannan bidiyo domin mutane da dama su samu daman kallon wannan bidiyo. Idan kuma kai bako ne a wannan channel namu mai albarka na Darul Furqan TV, to don Allah kar ka manta ka sauka kasan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jar alamar rubutu, ka danna ta. Bayan ka danna, sai ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, sannan ka zaɓi all. Sannan ka yi sharing na wannan bidiyo saboda soyayyarka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sauran groups kamar Facebook, WhatsApp, Instagram da sauransu, wasu ma su kalla sannan kuma su amfana.
Cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu shine akwai ƙuƙugan ruwa a tsakanin 'yan yatsunsa. Da aka zo sulhul Hudaybiya, sai aka rasa ruwa. Sai aka samu manzo sun aka ce, "Ya Rasulullahi, kishirwa ta damu mutane, kuma babu ruwan alwala, kuma babu ruwa." Sai duba, akwai wata 'yar ƙaramar ƙwarya kusa da shi, akwai ruwa ɗan kaɗan. Sai ya ɗauko ƙwaryan, sai ya sa hannunsa a ciki mai albarka. Yana sa hannun, sai ruwa ya dinga ɓuɓɓuga a tsakanin yatsunsa. Ya ce, "Ku zo ku dinga ɗiba kuna sha kuna alwala." Suka dinga ɗiba suna sha suna alwala suna sha, sanda suka sha gaba ɗaya suka ƙoshi suka yi alwala gaba ɗayansu, ruwan bai daina ɓuɓɓuga a tsakanin yatsunsa ba. Ba fa jini ba, ruwa. Ka san jini ne ba mamaki ko to ruwa ne yake ɓuɓɓuga. Sai aka tambayi Jabir bin Abdullah, aka ce, "To ku nawa ne kuka wala da wannan ruwan kuka sha?" Yace, "Wallahi law kunna 100,000 lakafana, walakinna 15,000." Yace, "Wallahi da mun kasance mutum 100,000 ne ma, da ruwan ya ishe mu, ko mu 100,000 ne zai isa, walakin na 1500." Yace, "Amma mu 1,500, mu 1,500 ne." Su ne yan sulhu Hudaybiya. Duk sun sha sun koshi da ruwan da yake bubbuga a tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu wannan akwai shakka a cikin al'amarinsa? Za maganan shakka. Wannan ikon Allah ne don ya nuna lalle shi ya aiko shi, kuma mai daraja ne, mai matsayi a wajensa. Kai koyi da shi don ka samu tsira gobe kiyama. Sannan akwai yawaita abinci. Wannan ya maimaitu, bubbugan ruwa tsakanin yatsunsa ya maimaitu da yawa. Akwai kuma abinci ɗan kaɗan ya zama mai yawa, kamar kissan Jabir lokacin da ake haƙa Khandak, wato na yaƙin Ahzab. Ana haƙa rami domin kada wato ainihin kafirai su zo su shigo, sun yi taron dangi, kar su shiga Madina. Salman al-Farisi ya ba da shawaran a haƙa wannan ramin. A Faris haka suke yi, manzo Allah ya ce a haƙa. To lokacin da aka zo, mu'jizoji sun bayyana. Daga cikin mu'jizan kafin wannan shine akwai wani katon dutse da aka iso wanda an yi an yi a fasa shi an kasa. Sai manzo sama sai ya zo, ya ɗaure duwatsu a cikinsa saboda yunwa, amma ya ce a nuna masa dutsen. Aka nuna masa, aka bashi gatarin, da ya masa duka ɗaya sai ya ramarmashe ya zama kamar yashi, tare da yunwan da yake ji, sallallahu alaihi wasallam. To Jabir da ya duba ya ga manzo sama yana cikin hali na yunwa, sai ce bari ya je wajen matarsa ko akwai wani abu. Da ya duba sai samu yana da sa'i ɗaya na sha'ir, sai kuma ga yana da wata 'yar ƙaramar akuyansa. Shikenan sai ya sa aka markaɗa wannan sa'in sha'ir, ya yanka wannan ƙaramar dabban, sai ya ce wa matarsa, "To ki abinci, bari in je in ga manzo sama a sirrance ya zo da ƴan mutane ƴan kaɗan a samu a ci, saboda abincin bai zai isa ba." Shikenan sai ta ce, "To karfa a je a gayyato jama'a da yawa." Ya ce a ya je ya gaya manzo Allah sama. A lokacin ana wannan aikin, mutum 1000 ne suke wannan aiki. Sai manzo Allah sama da aka gaya masa, sai ya ce, "Jama'a, Jabir yana kira, an yi abinci, ku taho gidansa, kowa da kowa, mutum 1000." Shikenan sai aka taho. Shi hankalin zai tashi ya gaba wajen matarsa, ya ce, "To manzo Allah sama fa ya gayyato jama'a." Sai ta ce, "Bika bika, kai ka ji kunya, kai ka ji kunya, ni na ce kar ka kunyata mu." Don mutum in karimi ne ba yayi baki ba su koshi ba, ai kaga hankalinsa zai tashi, yana da karamci. To manzo sama yana shigowa, sai ina kullin yake? Aka ce gashi nan. Yace, "To ku bar shi a haka, ku dinga ɗiba da ludayi. Ina abun nan ɗin, ina naman?" Aka ce gashi a tukunya. Yace, "To kar a sauke, a dinga ɗiba a cikin tukunyan." Sai yayi tofi wa naman, yayi tofi wa kullin da za a dinga soya ainihin abun nan gurasa da shi. Yace mai soyawa ta kama soyawa. Sai aka dinga shiga, mutum 10 su shiga su ci wannan su ci, sanda mutum 1000 nan suka ci suka koshi gaba ɗaya. Jabir ya ce kullin bai ragu ba, Kuma naman mu bai ragu ba. Wal burmatu tafuru kama hiya, sai ga tukunya tana ta farfasa kamar yadda take, naman bai ragu ba, kuma kowa ya ƙoshi. Sallallahu alaihi wasallam. Akwai wanda ya kai wannan daraja a duniya? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin mu'jizojinsa shine kura, ko Musa kirkeci, duk da ana fassara shi da kura. Kura ta ba da labarin annabtansa. Kura, hadisi ne ingantacce. Wani yana bayan gari yana kiwon 'yan tumakinsa, awakinsa, sai kura ta zo ta kama akuya guda ɗaya. To mutum ne mara tsoro irin jarumi nan, sai zo ya danne ta, ya ƙwace akuyarsa da ƙarfi. Ka sa akwai jarumai a duniya ko? Da ƙarfi ya ƙwace kawai, ya koma gefe. Gobe ma ta sake. Sai ta tsuguna ta ce, "Ah, atanzi'u rizqan saqahu Allahu ilayya? Atanzi'u minni rizqan saqahu Allahu ilayya? Yanzu arzikin da Allah ya koro min zaka ƙwace mini?" Kura take gaya masa. Arzikin da Allah ya koro min, arziki ka zo ka ƙwace? Sai ce la, abun mamaki, kura na magana. Sai ce, to ai kai ne abun mamaki, bari in gaya maka abun da ya fi wannan mamaki ba. Ga can Muhammadu a Yathriba, yana nufin Madina, yukhbiru bi anba'i man qad sabaq, yana ba da labarin abubuwan da suka gabata. Ga can Muhammadu a Madina yana ba da labarin abun da ya gabata, abun da ba a yi shi a zamaninsa ba. Ai wannan shi fi mamaki, ba maganan da nake yi ba. Shikenan, wannan mutumin Bayahude ne, sai ya tafi Madina, ya ji labarin manzala sama. Yana zuwa sai ga manzala sama, gashi gashi abin da kura ta ce. Sai ya ce ya musulunta. Kuma sai manzala sama ya ce, kayi gaskiya, kafin duniya ta tashi dabbobi za su dinga yi mutane magana. Saboda haka sai musulunta da sababin wannan. To wannan darajoji ne, mu'jizo. A al'ada wannan abu bai zai yiwu ba, amma manzon sama Allah yana so ya nuna maka darajansa ne, duk yanda kai baka isa ka don kofe darajansa ba. Sannan daga cikin mu'jizansa shine akwai tsagewan wata. Wata ɗan daren 14 ya gama cika, kafiran Maka suka ce ba za mu yi imani ba sai ka nuna mana aya. Shikenan ya addu'a, ya ce watan nan ya rabe biyu. Sai gashi wata ya rabe biyu, ɗaya faɗi akan wannan dutsen, ɗaya akan wannan dutsen, Jabalu Abu Qubaisin da kuma Kowai Qu'ana. Sai ga wata ya tsage ya faɗi. Shikenan sai suka ce, kai, wannan rufa ido ya mana, amma ku bari idan wasu sun shigo daga bayan garin Madina, in su bayan garin Makka, in sun ce sun gani, to ba rufa ido ba ne. Don mai rufa ido iya wanda suke wurin yake iya yiwa. In ba su gani ba to rufa ido ne. Duk wanda ya shigo sai ce ni ma na gani, kowa sai ce jiya na gani. To amma me suka ce? Suka ce, kai, wannan irin kalan rufa idon san daban ne, wai irin tsafin sa daban ne. Sai Allah ya ce, iqtarabati sa'atu wa shaqqa al-qamar wa in yaraw ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Saboda haka kafuri in Allah bai kaddara masa imani ba, bai zai yi ba, duk yanda mu'jiza ta bayyana. Sannan daga cikin mu'jizojinsa shine raƙumi ya zo ya masa sujjada. Raƙumi, wasu mutane suna da raƙuma, suna ainihin sashe jawo ruwa yana shayar musu da gona. Kawai sai ya haukace ya ƙi, baka isa ma ka zo kusa da shi ba. Kun san rijiya in ta yi zurfi raƙuma ake ɗaurawa, ko a nan Najeriya ma ko wuraren da ake haka. Shikenan sai suka kawo maza su ma kuka fa raƙumin su fa ya musu gardama, kuma ga gona kansu suna jin kishirwa, wannan raƙumin shi yake shayar da gonan. Sai maza su ma ce, to ku bari ina zuwa. Shikenan sai ya tafi da wasu daga cikin sahabbansa. Suna zuwa sai ya tinkari raƙumin, sai suka ce, ya Rasulullahi, kar ka matso kusa da shi, ya zama fa kamar mahaukacin kare. Manzo Allah ya ce, a ba abin da zai yi. Da raƙumin ya hango manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya taho da kansa ya zo ya durƙusa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi sujjada. Manzon sama ya shafa kansa, ya shafa kansa, ya kawo shi wajen rijiya, aka ɗaura masa guga, ya kama jan ruwa yana shayar da gona kamar yadda aka saba. Sallallahu alaihi wasallam. Kututturen dibino ya yi kuka saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don begen manzon Allah sama ya rabu da shi. Da a Madina in zai khutuba yana hawa kan kututturen dibino ne sai ya khutuba. Sai wata mata daga cikin Ansarawa, a wata riwayan wani mutum, suka ce, to ya Rasulullahi, ba sai a maka mimbari ba? Sai ce bismillah. Ran da aka yi mimbarin aka kawo, da ya bar wannan dibinon, kututturen dibinon, ya zo ya hau mimbarin, sabon mimbarin, yana khutuba, sai aka ji kututturen dibino yana kuka kawai, yana kuka, sahabbai suna jin sautin kukansa. Wasu suka ce kamar kukan raƙumi, matashin raƙumi.
Yana kuka, manzo Allah sama ya rabu da shi. Sai manzo sama sai ya sauko, sai zo ya kama shi ya dinga rarrashinsa kamar yadda ake rarrashin yaro. A haka har ya shiru. Ka san yaron yana kuka da ƙarfi, muryarsa za ta dinga ƙasa ƙasa, kana girgiza shi yana har ya daina. To haka wannan dibinon yayi, kututturen dibino. Hassan al-Basri ya ce, ya ku musulmi, kututturen dibino yana kuka saboda begen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Antum ahaqu an tashtaquna ilai, an tashtaqu ilai. Ku kuka fi cancanta ku yi bege zuwa gare shi. Kututturen dibino, wannan babban mu'jiza ne, dibino ya zama rayayye har yana magana, yana kuka. To manzon sama Allah ya ƙarfafa shi da irin waɗannan. Sannan daga ciki akwai bishiya, bishiyoyi, lokaci ya kusa ko? Bishiyoyi sun yi wa manzon Allah sama da'a. Bishiyoyi guda biyu. Ya zo ya tafi bayan gari zai biya bukatansa, shikenan sai ya rasa wani abu ne zai kare shi, da ba ban ɗakai a cikin gari, wani abu ne zai kare shi bukatansa, wani bai hango shi ba, sai ya rasa. Sai ya zo bakin wani kori, sai ya ga bishiya guda biyu, sai ya riƙe reshen wannan bishiyan, sai ya ce in qadi ilayya bi iznillah, bishiyan nan biyo ni da izinin Allah. Sai ta kama binsa. Wancan reshen ma, wancan bishiyan ma sai kama reshen ta, ya ce ku biyo ni da izinin Allah, ki biyo ni ke ma. Sai suka biyo shi, suka zo har inda zai biya bukatansa, suka haɗe, suka masa aiki, suka bashi kariya, suka masa katanga, ya biya bukatansa. Da ya gama sai suka ware suka koma inda suke. Ja'at li da'watihi al-ashjaru sajidatan tamshi ilayhi ala saqin bila qadami. Shi Abu Sa'id yake cewa bishiya ta zo tana mai masa sujjada, tana tafiya akan maƙin gama, ko kafa ba ta da shi, amma haka ta tafi. To kaga wannan mai irin wannan, kai ka isa ma ka ce za ka iya bishe darajansa? Wallahi baka isa ba. Kuma tun kafin ya zama annabi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wani dutse a Makka, kamar yadda ya zo a Sahih Muslim, yace wallahi duk lokacin da ya wuce dutsen, dutsen yana masa sallama, assalamu alaikum ya rasulullah. Yace yanzu in naje Makka zan gane dutsen yana masa sallama. Dutse ne fa, jamadat, abunda baya magana. Sannan abunci yayi tasbihi a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Abdullahi bin Mas'ud ya faɗa, walaqad kunna nasma'u tasbiha ad-da'ami wa huwa yu'kal. Abinci, an kawo abinci a gaban manzo Allah ana ci, abinci yana subhanallah, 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 suna jin tasbih, suna jin tasbihin abinci. Wannan mu'jiza ne. To irin wayannan darajojin ba su da iyaka na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ko a inan muka tsaya, ai za mu samu nutsuwan wallahi wani bai isa ya zo ya ce wai zai bishe darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bai isa ba. Amma lokaci ne da in abu ya faru kuma dole a fito a yi bayani, a dasa mutane son manzon Allah sama da darajarsa a cikin zukatansu, sai zama duk wani abu ba wani abu ba ne. Kuma duk abun da za a yi a yanzu an yi shi a baya ai, ko wanda ya fi shi ma duk an yi shi. Kuma sahabbai sun yi ƙoƙari sun kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hassan bin Thabit ya yi ƙoƙari, Abu Sufyan ya zambi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kukkushe shi kafin ya musulunta. Amma yana cewa hajauta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi zaka jazaa. Ka yi masa zambo kam, ka kushe shi, amma ni kuma zan baka amsa, kuma ina neman taimako sakamako a wajen Ubangiji ta'ala. Wa nahkumu bil qawafi man hajana wa nadribu hina taqtali'u dima'u. Duk wanda ya zambe shi, mu kuma za mu yi raddi da bakin mu, mu faɗi darajojinsa, mu ce ba haka.
Babban cibiyar magani a Afirka mai suna Kashful Alil, wanda ke garin Maiduguri, suna tallata muku ingantaccen maganinsu na matsalolin mazaƙuta tare da matsalar sanyi. Maganinsu yana magance matsaloli kamar haka: Yana ƙara ƙarfin mazaƙuta, yana hana saurin kawowa, sannan yana ƙara girman mazaƙuta, yana wanke dattin ciki, yana magance matsalar sanyi kowane iri, infection ko gonorrhea, kowace irin sanyi, sannan kuma yana tayar da jijiyoyin azzakari da suka mutu. Sannan yana maganin matsalar sanyi mai fitar da farin ruwa a gaba ko jin zafi yayin saduwa ko kuraje a gaba. Sannan yana magance matsalar wanda yake istimna'i, wasa da gabansa, yana fitar da maniyyi har ya kawo masa matsalar mutuwan gaba ko rashin ƙarfin gaba ko saurin kawowa. Ina mai tabbatar muku da cewa wannan magunguna suna da matukan ƙarfi a jiki, suna aiki, duk wanda ya karɓa dole zai tallata wa wasu insha Allah. Domin wannan cibiyar za su haɗa Haɗa maka magunguna ne har kala huɗu: akwai na shafawa, akwai na sha da shayi, sannan za su baka na matsalar sanyi tare da na matsalar basir. A kowane gari, a kowace ƙasa kuke, za su iya tura muku magani har zuwa tashin garinku, sannan ku zo ku karɓa. Duk mai buƙatar ya mallaki wannan ingantaccen maganin, to za ku iya ɗaukan namba na sama ɗin nan ku kira, ko kuma ku ɗauki namban ƙasar nan ku yi magana ta WhatsApp. Insha Allahu za ku same su a ko'ina kuke.